A gaskiya muna cikin babban tashin hankali a Najeriya. 'Yan ta'adda ne suka shiga har cikin gida suka kwashe 'ya'ya guda shida da mahaifinsu. Kuma a cikin Abuja, wato Federal Capital, capital ɗin Najeriya. To inda har za a shiga a sace mutum a Abuja, garin da shugaban ƙasa yake, to a ina mutum kuma yake da tsaro a Najeriya? In taƙaice muku ma labari yanzu ya riske da cewa 'yan ta'adda sun kashe ɗaya daga cikin yaran a gaban 'yan uwanta saboda ba a kai musu ransom, ko in ce kuɗin fansan miliyan 60 ba. Na farko dai, kamar da kuka gani, 'yan ta'adda ne suka shiga suka sace mahaifin da 'ya'yansa guda shida. Dan uwan mahaifin da ya ɗibi 'yan sanda da nufin aje a kwato su, 'yan ta'addan suka harbe su suka kashe shi. Biyun daga cikin 'yan sandan da suka bi shi kuma sun yi barin wuta da su da 'yan ta'addan, su ma aka harbe su aka kashe su. To daga baya sai 'yan ta'addan suka saki mahaifin da nufin ya je ya samo musu kuɗin fansa ya zo ya kawo musu domin a saki yaransa. To nan fa mahaifi ya fito ya bazama yana neman a tallafa musu domin ya fito da yaransa. To da alamu dai kuɗin ne ba su ƙara saduwa ba, ni ban san me ya faru ba, kwatsam sai muka gani da cewa ai an kashe ɗaya yarinyar a gaban sauran 'yan uwanta, kuma gashi an yi jana'izar ta ma. Muna kira ga Baba Bola Ahmed Tinubu, ga dukkan wani mai mukami a Najeriya da san da cewa mu fa abin da muke buƙata yanzu na farko a Najeriya shine tsaro. Kuma ba mu yadda da a ƙara kashe ko ɗaya daga cikin wannan 'yan family ba, gwamnati san yadda za a aje a kwato waɗannan yaran. Yanzu kenan ya tabbata a Najeriya ba inda kake da tsaro in dai kana Najeriya, tunda an fara zuwa Abuja ana ɗauke mutane. Kada ku yi manta ku yi tagging ɗin duk wanda ya kamata ku yi tagging, sannan ku yi sharing ɗin shi saƙon ya je inda ake so a je. Allah ya sa mu dace.